Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku wani sabon labari mai taken Abin da Ka Shuka, wanda masu magana kan ce shi zaka girba, wanda Minat Induma ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Tsananin duhun da garin yayi ne ya saka Shuhuda dafe katon cikinta. Ji ta yi yana motsi tamkar mai neman hanyar fitowa duniya. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke tare da kallon yadda garin ya haɗe da hadari baƙiƙirin, ga wani iska da aka fara. Shuhuda, kina ina ne? Ba za ki tashi ki kawar da kayayyakin nan ba sai ruwan ya sauko? Ta tsinkayo muryar surukarta na faɗi. Sunan Allah ta kira tare da dafe cikinta. Sakamakon ji da ta yi tamkar an kai mata naushi. To, dama kina ji na kika bar ni ina ta ɓaɓatu tamkar ina magana da dutse? Yanzu yarinyar nan shine kika samu wuri kika tile tamkar an dasa falwaya? Me kike nufi ne da ba za ki tashi ki kawar da kayayyakin ba? Ko so kike ni uwar mijinki ga ki a gidan ni zan fita in hau aiki? Inda sabo ta saba, amma yanzu kam ba za ta iya tashi ba domin ji take tamkar an ɗaure mata ƙafafu. Inna, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ƙafata ce ta riƙe na kasa miƙewa. Muna ga Rasulullahi manzon tsira. O ni Binta, ina ganin ikon Allah. Yanzu tsabar lalacewar zamani dan kina da ciki shine zaki ce ko aiki ba zaki iya yi ba? To mu a zamaninmu da ciki wata 9 muke surfan hatsi mu dake shi tsaf kuma mu yi abinci da shi. Bakin ce ba za ki iya tashi ba? To ki zauna har ruwan nan ya iske ki. Ta ƙarasa maganar cikin sababi irin na masifaffun tsofaffi. Hawayen da ke tsere a fuskarta ta share. Domin yunƙuri babu irin wanda bata yi ba, amma sam ta kasa tashi. Tana ji tana gani haka ruwan nan ya sauko tana zaune a tsakar gidan wanda ko siminti babu. Kyarmar sanyi take yi, haƙoranta na dukan juna. Sai dai duk ruwan da ke dukanta rumfa ta yi wa cikinta cike da tausayin abin da zai samu abin da take ɗauke da shi. Kada ki damu, sarauniya ta na cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da ita daga nan har zuwa ranar da za ta zo duniya. Shuhuda ta ji an raɗa mata a kunne. Waige-waige ta hauyi, amma ko tsinke bata ga ya wulga ba. Walƙiyar da aka yi ce sai ta ga mace tsohuwa tukub, bakinta ko haƙora babu, cikin mummunar siffa tana mata murmushi. Sunan Allah ta kira tare da ƙara dafe abin da ke cikin nata. Duk da ba yau bace rana ta farko da ta fara ganin abubuwa makamantan haka, amma yau ta sha bamban da kowace rana. Kafin ruwan da aka sheƙa a kanta ya ƙare, jar ƙasa duk ta ɓata jikinta. Ga wata irin kyarmar sanyi da take yi. Ɗan inna ne ya shigo gidan kasancewar duhun magriba ya yi. Kan uban can, wace ce nan nake gani take neman tsorata ni? Kai ka ga abu kamar an ajiye kayan wanki? Mai gida ni ce, taimaka min in miƙe, ƙafata ce ta riƙe, kafar wannan a kaina ya ƙare. Ban gane in taimaka miki ba, to da ni na aje ki a nan ɗin da zan taimaka miki, yau kun ga wani matashin iskanci. Ki kwana a nan in sai na taimaka miki ne. Inna, inna, inna kina ina ne? Yayi gaba tare da kwalawa mahaifiyarsa kira. Tamkar an zare mata allura haka ta miƙe ba tare da jin ƙafar na ciwo ba. Ɗakinta ta faɗa tare da zama a gefen gadonta da ya ji duniya. Ɗakin babu komai a ciki sai wannan gado da ya jima da fita a hayyacinsa. Gefe guda kuma wardrobe ce cike da tsummokarai. Kasancewar Shuhuda mace ce mai tsafta, talaucin da suke ciki bai hana ta gyara ɗakin nata ba tsaf. Wasan ruwa ya yi mata daɗi, kin yi belin kanki. Ta sake tsinkayo wata muryar da ta rasa gane daga ina take fitowa tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, me ke faruwa da ni haka? Ko dai aljanu ne ke neman shiga jikina? Kai a'a ba su ba ne, ni na san ruwan da ya doke ni ne ya sa kunnuwana ke jiyo min sautin da ba daidai ba. Wata koɗaɗɗiyar atamfar ta jima da mutuwa ta saka, gashi dai tana so ta fita ta yi sallah, amma tana tsoron kafar kar ta ƙara riƙewa. Wani irin zazzaɓi ne ta ji yayi mata dirar mikiya. Babu shiri ta ɗan gida. Shigowar ɗan inna da ita kanta innar ne ya saka ta miƙewa tare da jin gabanta ya yanke ya faɗi, musamman da ta ga yadda inna ke sharɓar kuka. Shi kuma ɗan inna hannunsa riƙe da zabgegiyar bulala. Inna, lafiya kuwa? Ko wani abu ne ya faru ban sani ba. Na ƙarasa maganar cike da tsoron tashin hankalin da zai biyo baya, domin jikina na bani ba banza ba.
A gaban idonka kana gani ko ɗan inna? Yanzu ma ƙaryata ni take yi. Shuhuda, me na yi miki kike son ganin dole sai zuciyata ta buga na mutu na bar miki wannan duniyar? Ki bar ta inna, ki bar ni da ita kawai, dan jikinta ne zai gaya mata yanzun nan ba sai an jima ba. Saboda tsabar kin raina mahaifiyata, ta ce miki ki kau da kayayyakin ruwa zai sauko ko, amma kika buɗi baki kika ce mata ba za ki iya ba. Hatta miyar tuwon da na dawo zan ci, kin bar ta ruwa ya lalata ta. Wasu yawun wahala na ji na haɗiye domin na san yau mai kwatata sai Ubangiji. Na ce don Allah ka tsaya in maka bayani ka saurare ni, wallahi ban yi wa innar rashin kunya ba, domin ko babu komai ai mahaifiyata ce. Na so tashi in yi abin da ta saka ni amma ƙafata ta riƙe, hatta ruwan da aka yi kai shaida ne, a nan ka zo ka wuce ka same ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta sake ƙaryata ni, shikenan a gaban idanunka ta kuma ƙaryata mahaifiyarka. Kafin ka ce me ya ɗaga zabgegiyar bulalar hannunsa tare da sauke ta a jikin Shuhuda ta ko'ina. Kuka take yi tana roƙon su yi mata rai, amma ina, idanunsa sun rufe, jibgarta kawai yake yi kamar Allah ya aiko shi. Sai da ya yi mata lilis sannan suka bar ɗakin. Tun tana iya kuka da hawaye har hawayen suka ƙare. Da ƙyar na iya rarrafawa na jingina da gadon tare da jin sabon kuka ya ƙwace min. Na ce Allah na gode maka da wannan jarabta da ka yi min. Ubangiji ka bani ikon cinye wannan jarrabawar. Na kasa jurewa, ji nake ɗayan biyu dole abu ɗaya ya faru. Ko dai in koma gidanmu ko kuma in san me zan yi Tajo ya daina dukana, ga tsohon ciki amma haka zai kama ni ya daka ba tare da ƙwaƙƙwaran bincike ba. Ki koma gida fa kika ce, shin kin manta rayuwar da kika baro a gidan naku ne? Kul kika ce za ki kashe aurenki ki koma gida. Wata zuciyar ta yi gaggawar tunatar da ni. Zafin dukan da ya yi min ne ya saka wani zazzaɓin ya sake rufe ni. Da ƙyar na miƙe na haye gado tare da janyo hijabin da nake sallah na rufe jikina. Kasancewar ranar ba ɗaki na Tajo yake ba ko ɗakin ban rufe ba, a galabaice bacci yayi awon gaba da ni. Murja da ke laɓe a bayan labule kaf abubuwan da suka faru ta ji, dariya ta sheƙe da ita ta ce da ni kike zancen. Har kin isa ki shigo gidan nan ki ce za ki haihu kamar yadda na haihu? Ki haihu na gani, in dai ina raye ba za ki taɓa haifar cikin nan ba, yanda kika zo da shi haka za ki koma da shi. ‘Yan biyunta ta kalla, mace da namiji wanda aƙalla za su kai shekaru 2, ganin sun yi bacci ya saka ta mayar da su ɗakinsu kafin Tajo ya shigo. Shuhuda kuwa wani wahalallen bacci ne ya yi awon gaba da ita. Dare ya tsala baka jiyo sautin komai sai kukan karnuka da sauran halittu. Labulen ɗakin ne ya fara kaɗawa ya tashi sama duk da cewa ba iska ake ba. Sanye cikin baƙaƙen kaya suka bayyana. Fuskar su rufe take, kai tsaye ɗakin suka shige tare da kewaye Shuhuda da ke kwance ba tare da sanin abin da ke faruwa ba. Wasu surutai suka fara yi, ɗaya daga cikinsu cikin girmamawa ya kama cikin tare da watsa mata wani abu mai kama da jini. Firgigit na farka daga wannan mummunan mafarkan da suka aure ni, sai dai wulgin wani abu da na gani ta tagar ɗakina ya wuce, ban kawo komai a raina ba, komawa ne na kwanta, ba ni na farka ba sai wayewar gari. Yunwar da ke ci na ce ta saka na fara dube-duben cikin ɗakin, sai yanzu ne na tuna jiya san ban ci abinci ba. Murja kuwa bayan ta canza wa tuwon miya, kowa ta bashi nasa amma ban da ni. Ba a bani sabuwar miya ba tunda ni na yi sanadiyar lalacewar ta jiya. Gayan tuwon na fara ci, sai dai tunawa da na yi ina da sauran gishiri, na ɗauko shi na barbaɗa na hauci a zulamance. Ruwan randar da ke ɗaki na na sha tare da komawa laƙwas na jingina da gado. Ni ma kenan nake rayuwa cikin wannan halin, to abin da zan haifa wace irin rayuwa zai yi a cikin gidan nan? Shuhuda, Shuhuda. Na tsinkayo muryar inna tana kwala min kira. Sanin hali ya saka ni zummar miƙewa, sai dai abin da nake gudu ɗin ne ya faru. To basarakiya, kina nan kin kafa sarautar taki ba za ki amsa min kirana ba ko? Na ce Allah ya huci zuciyarki. Yanzu nake shirin miƙewa. Dama ai dole ki ce haka mana, to kayan mijinki da nawa ne zaki wanke inda hali. To inna, gani na fitowa. Ba tare da ɓata lokaci ba, haka na fita tare da hango tsibirin wankin da suka haɗa min. Ba ɓata lokaci ta hauyi, duk da bayanta da take jin yana riƙewa amma haka ta ci gaba da wannan aikin. Murja kuwa habaice habaice ta hauyi, sai dai inda sabo Shuhuda ta riga da ta saba ba ta kula ta. Ganin yana shirin fita ya saka ta yin sauri ta tsayar da shi. Me kuma ya faru? Ba za ki faɗa tun ɗazu ba, sai yanzu da kika ga ina shirin fita? Dama so nake na je gida in gano iya idan ka amince. Ki je in za ki iya domin kwandala ba zan baki ba. Yardar ta kama na gode. Ba ni na gama wankin nan ba sai bayan azahar. Jikina ya yi liƙis kamar ba zan iya ba sai da na bari an yi la'asar sannan na fito. Tare da riƙe ₦100 da ta rage in sai ma inna wani abu akan hanya. Kasancewar a ƙauye ɗaya muke, a ƙafa na taka duk da ƙafata da na ji kamar tana min nauyi.
A daidai wata doguwar kwana ta bayan gidanmu, na hango wata jigatacciyar tsohuwa tana bara. Kuɗin hannuna na kalla tare da kallon tsohuwar da ta fi ni buƙatar su. Ya na iya miƙa wa tsohuwar kuɗin na yi tare da juyawa zan tafi. Caraf na ji ta riƙo min hijabi na ta ce, "'Yata, tunda kika taimake ni, tabbas ni ma zan taimaka miki." Da mamaki nake kallon tsohuwar, na ce, "Ni kam wani taimako za ki yi min haka? Ni dai na san na taimake ta ne kawai domin Allah." Bala'i, masifu, haɗi da rikitattun al'amura ne ke bibiyar abin da ke cikinki, ko kuma in ce suke tare da shi. Da kin san abin da zai faru, da baki gigin baro gidan ba. Ina mai tabbatar miki cewa wannan cikin ba. Maganar tsohuwar ce ta sarƙe sakamakon keken shanu da ya ƙwace wa mai shi yayo kanmu. Tamkar an kwashe ni haka na ji an yi jifa da ni gefe. A take shanun tare da kekensu suka bi ta kan tsohuwar suka niƙe. Jinin tsohuwar ne ya feso min a fuska, babu shiri na saki ihun da ya janyo hankalin mutanen da ke nesa da mu. A guje suka yo kanmu cikin tashin hankali. Numfashi na tsayawa ya yi na wucin gadi. Ƙarfin halin duba jinin da ke fuskata na yi tare da fashewa da kuka. "Wannan ta mutu fa," ita ce kalmar da kunnuwana suka tsinkayo min ɗaya daga cikin matasan na faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda na shiga maimaitawa kenan, hawaye na tsere a fuskata. Wani daga cikinsu ne ya hango halin da Shuhuda ke ciki, da sauri ya yi kanta shi da sauran mutane. Kasancewar gab da gida take, ba a sha wahalar gane ta ba. A rikice aka shigar wa Iya da ita. Ganin Iya da ta yi shi ya saka ta sake fashewa da kuka. "Shuhuda, lafiya kuwa? Ko dangin mijin naki ne ko kuma jikin ne? Kamar fa jini nake gani a fuskar ki. Wannan sawun dukan fa ba dai ɗan inna ba ne ya lakaɗa miki shi ko?" Shiru na yi domin ganin Iya kaɗai ke ƙara tayar min da hankali. Nan na kwashe kaf labarin haɗuwata da tsohuwar nan da na bawa sadaka har ma da irin mutuwar da ta yi. Salati da salallami ta hauyi domin ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. "Shuhuda, kina ganin jarrabawar Ubangiji. Jikina na bani wannan cikin da ke jikinki ba lallai in lafiya ba. Wata 11 kenan fa, amma har yanzu baki haihu ba. Shuhuda, ko dai mayu ne suka kama ki, domin wannan abubuwan sun yi yawa. Na fi tunanin ki tashi mu je wurin mai magani." Murmushin takaici na yi na ce, "Iya, ko mun je babu abin da zai canja. Mu dogara ga Allah kawai tare da miƙa dukkan lamuranmu a gare shi. Hatta tsohuwar da ta mutu ni na yarda har ga Allah lokacin ta ne yayi." Kai ya Shuhuda, ba za ki gane abin da nake nufi ba. Amma zan taya ki da addu'a. Wannan dukan na jikinki nake son jin wanda ya yi miki shi. Iya ta faɗa tare da haɗe girar sama da ta ƙasa. Shiru na yi na kasa magana domin sanin kanta ne ba na son faɗa mata abubuwan da za su riƙa tada mata hankali. Ko baki faɗa ba na sani aikin ɗan inna ne. Yanzu da tsohon cikin nan zai kama ki da ka babu tausayi bare imani, babu komai. Ubangiji bai manta da ke ba. Da a ce ina iya riƙe ki, da tabbas ba za ki koma gidan can ba. Ku biyu na mallaka da kuma wancan da ya jima da ɓacewa na sallama wa duniya, da ƙyar nake iya ciyar da kaina, Samzulai ba ta taimako na. Ta ƙarasa tare da rushewa da kuka. Rungume ta na yi cikin ƙunar zuci na ce, "Don Allah ki daina kukan nan haka. Sanin kanki ne Inna Zulai tun mahaifinmu na raye ba ƙaunar mu suke yi ba. Yana rasuwa haka suka matsa lamba sai da aka raba gidan nan aka ba su kasansu. Da gani baki ci abinci ba, bari in zagaya gidan in ga in za ta taimake ni in samar miki da wani abu." Duk yadda ta so hana ni shiga haka na nace sai na shiga. Sai dai ina saka kafata a gidan, Tala da ke sai da ‘yar tsala ta fara wurga min harara. Bayan mun gaisa da Inna Zulai, duk da ban samu wata tarbar arziki ba. Sadda kaina na yi ƙasa ina miƙa buƙatata, "Ina taimako na zo ki yi min, don Allah waina za ki bani bashi, gobe zan aiko a kawo miki kuɗin." Iya ce bata ci komai ba. Tala ce ta kutuntuma ashar. Ta ce, "Ina ce daga gidan mijinki kike, me ya hana ki ɗauko abincin ki kawo mata? Ko da yake ai kowa ya san irin zaman wulaƙantar da kike yi, ga kinan jiki duk ya sha duka da wani shekararren cikinki, to duk mai tarki ba za ku lashi wannan wainar ba. Ki ɓace min da gani kafin na fidda ki da duka, tunda na ga dai an raba gado bare ki ce kina da haƙƙi a gidan nan ko? Ba sai kin da ke ta ba Tala, so kike ki ƙarasa gawar da ba taki ba? Ai abin da yasa kika ji ban tanka mata ba, bari na yi ta yi ta gama tukunna." Tamkar kazar da aka jefa da gishiri haka na miƙe. Sam idanuwa na ba sa ganin inda ƙafata ke sauka har na ƙarasa sauran gidan. Ruwa zai yi baƙuwa, na ji an raɗa min a kunnuwana. A tunanina wani daga cikin su Inna Zulai ne ya biyo ni, sai dai babu kowa a cikin sauran sai ni ne kaɗai. Gabana ne ya ci gaba da faɗuwa cike da tashin hankalin abin da zai biyo baya, har tuntuɓe nake wurin shigewa gidanmu. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Sai da na ce kada ki shiga gidan can, Zulai ba za ta taɓa canjawa ba.
Tun daga ranar da ta tura min ɗa ya shiga duniya, na san har abada ba za ta canja ba. Ta ƙarasa maganar tare da kama haɓar zaninta tana share hawaye. Ihu, jama'a ku taimaka min, na shiga uku na, Tala ta faɗa rijiya. Muryar Inna Zulai ta daki dodon kunnuwana, rige-rigen fita muka yi ni da Iya. Lokacin da muka shiga gidan tuni matasan ƙauyen sun cika gidan. Inna Zulai kuwa ita da Nuzula ƙanwar Tala birgima suke yi a cikin ƙasa. Gashi an rasa mai shiga ya fito da Tala. Duk wanda ya yi ƙoƙarin shiga rijiyar wani irin hucin zafi take fitarwa, dole mutum ya ja da baya. Tsoro da mamaki ne ya kama jama'ar da ke tsatsaye, sun rasa madafa. Dama rijiya na fitar da hucin zafi? To Tala da ba yarinya ba, ita kam me ya jefa ta a rijiya? Waɗannan su ne tambayoyin da suka wanzu a zuciyoyin mutanen da ke wurin. An ɗauki mintuna kusan 15 kafin a samu wani yaron sarkin rafi ya shiga cikin rijiyar, sai dai tun bayan shigarsa suka ji shiru, nan fa hankula suka ƙara dugunzuma. Ji suka yi an ja igiyar da ƙarfi alamun a fiddo shi, da sauri matasan suka hau janyo shi, sai dai abin da suka yi arba da shi ba ƙaramin tayar da hankulansu ya yi ba, shi ɗaya ya fito ba tare da Tala ba. Firfita suka hauyi masa har ya dawo cikin hayyacinsa, nan suka hau jera mai tambayoyi, ina Tala? Ba don tsarin da ke jikina ba, da tuni ma na hallaka. Ku kira sarkin rafi, shi ne kaɗai zai iya shiga rijiyar nan ya fito da ita. Ina mai tabbatar muku duk wanda ya kuskura ya shiga sai dai wani ba shi ba. Nan fa wuri ya kaure da hayaniya, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Shuhuda kuwa cikinta ne yayi wata irin juyawa, babu shiri ta ƙarasa yin zaman 'yan bori a ƙasa. Ba kunnenta ba ne kuma ba gizo ba ne, dariyar jariri take jiyowa har ana ƙyaƙyatawa. Kallon mutane ta hauyi a zatanta kowa na ji, sai dai bata ga alamar wani na jin abin da take ji ba. Tafukan hannayenta ta sa ta toshe kunnuwanta. Shigowar sarkin rafi ne ya sa gurin ya yi tsit tare da bashi hanya. Rarraba ido ya hauyi tare da fiddo wani magani ya buƙaci a bashi garwashi. Ba ɓata lokaci aka ɗebo mai, tuni ya watsa maganin a ciki tare da zagaye rijiyar. Ya jima a bakin rijiyar yana surkulle kafin ya fara kirari iya ƙarfinsa. Ruwa sa gabanka inda kake so, waye isa ya tare maka hanya ba tare da ka ratsa ta ciki ka wuce ba? Ruwa dukiyar da ba a gadonta. Waye isa ya ce ya gaje ta a wurin uwa ko uba? Kowa ya zo duniya kai ya tarar. Tuba nake ruwa, a yi min izini in shiga rijiyar nan. Yana ƙarasa faɗin haka ya yi ƙundin bala ya afka ciki. Ya ɗauki mintuna 20 kafin a samu a fito da gawar Tala, wadda jikinta ya kumbura suntum ga wani irin fari da ta yi, nan take Inna Zulai ta yanke jiki ta faɗi. Ruwa zai yi baƙuwa. Kalmar da aka raɗa min a kunne ta riƙa yi min amsa kuwa. Lokacin da na ga an fito da gawar Tala, numfashina ne na ji yana ƙoƙarin ɗaukewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwar mutum biyu tsakaninsu babu jimawa kuma duk ta dalilina. Wani duhu na ga ya gifta min da sauri Iya ta rirriƙe Shuhuda da ta yanke jiki ta faɗi. Nan fa gida ya ƙarasa rikicewa. Sai dai babban tashin hankalin da ake ciki tun bayan da sarkin rafi ya ɗauko gawar Tala aka fito da ita, shi kuma shiru har yanzu bai fito ba. Duk wanda ya matsa kusa da rijiyar a guje yake yo baya sakamakon hucin da ke fitowa. Mutane da dama sun sulale sun bar gidan domin sun fara tunanin anya babu sa hannun jinna a cikin wannan al'amari, ya za a ce sarkin rafi ya shiga rijiya shi da iyakar ittifaƙin da suka yi akwai amana tsakaninsa da ruwa. Nauyin da suka ji igiyar ta yi shi ya tabbatar musu da cewa sarkin ne. Ba su ɓata lokaci ba suka ba da himma wurin janyo shi. Ganin fuskarsa ɓace ga wani gumi da yake yarfewa ya saka jama'ar wurin sake shan jinin jikinsu. Inna Zulai da farfaɗowarta kenan gabansa ta zube tana kuka. Sarkin rafi, ka taimaki rayuwata, kada ka ce min Talatu ta mutu. Ni na san bata mutu ba, doguwar suma ce ta yi. Ka faɗa musu bata mutu ba dan Allah. Ta ƙarasa magana tare da rushewa da sabon kuka. Sun da kansa ƙasa yayi domin gaskiyar da zai faɗa mata ya san ɗacinta ya fi na mutuwar Tala. Kul ka faɗa mata domin kowa ya sai rijiya ya san za ta zub da ruwa, abin da ta shuka shi za ta girba. Wata zuciyar ta yi saurin gargaɗinsa. Sai haƙuri, Tala dai ta riga mu gidan gaskiya. Sannan wannan rijiyar daga yau ku tabbatar ko ruwanta kada a sake ɗiba. In so samu nema a samu murfi a rufe ta tare da yin kaffa kaffa da yara, kada a bari kowa ya kusanto inda take. Kururuwa Inna Tala ta ci gaba da yi tare da birgima a cikin ƙasa. Iya ce bayan ta samu Shuhuda ta farfaɗo, ta riƙo Inna Zulai ta ce, Zulai haƙuri zami, kowa da kika gani a wannan duniyar lokaci yake jira. Talatu bata ɗebo da yawa ba, ki yi haƙuri ki yi mata addu'a domin ita tafi buƙata a yanzu. Tamkar jira take Iya ta rufe bakinta ta bangaje ta tare da fisgo Shuhuda da ke gefe tana kuka.
Wani wawan mari ta ɗauke ta da shi ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ku. Ba irin gargaɗin da ban yi wa malam ba akan kada ya auri uwarki, amma haka ya kwaso mana mugun iri. Gashi nan da kuka tashi ta kansa kuka fara, me Tala ta yi miki zaki kashe ta? Ai ni ya kamata ki kashe ba ita ba, domin ni ce na hana ki waina." Da ƙyar aka ƙwace ta a hannun Inna Zulai. Mutane ba su yi mamaki ba, domin tun mijinsa na raye babu wanda bai san ukubar da Zulai take gana wa Iya ba. Da dai Iya ta ga an saki Shuhuda, kama hannunta ta yi cikin ƙunar zuci suka bar gidan. Tun bayan komawarsu gida an rasa mai rarrashin wani. Shuhuda ce ta yi ƙarfin halin kallon mahaifiyar ta ta ce, "Iya, ina haɗa ki da girman Allah ki faɗa min gaskiya. Shin mu ɗin dangin mayu ne ko kuma matsafa? Iya, duk inda na je ba na samun hutu. Gori da wulaƙanci su ne ke bibiyata. Mutum biyu kenan ya mutu, wanda jikina na bani duk ta sanadiyyata ne." Saurin rufe mata baki Iya ta yi tana girgiza kai ta ce, "Kada zafin ƙaddara ya saka ki abin da Allah zai yi fushi da ke. In hankali ya ɓace, hankali ake sakawa ya dawo da shi. Shuhuda, sanin kanki ne, uwa da uba duk na rasa su, mahaifinku shine gatana, kuma Allah ya ɗauki abinsa. Shin kin taɓa ganin nayi wani abu mai kama da tsafi ko kuma maita?" Girgiza kai ta yi, ta ce, "To kada ki sake faɗin haka. Komai yayi tsanani yana tare da sauƙi. Duhun dare ya fara, ki tashi ki nufi gidan mijinki. Gobe sai ki dawo a yi jana'izar da ke." Iya, kina ganin za su bari mu zauna a gidan nan kuwa? Ki ga irin abin da ya faru fa a yau. Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ko da ba su bari ba, Tala yayarki ce, ubanku ɗaya. Ke dai ki zo kamar yadda na faɗa miki." Har bakin ƙofa Iya ta raka ta. Tunda ta baro gidan gabanta ke tsananta faɗuwa, gagarin yayi duhu sosai domin gab ake da yin sallar isha'i. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.